Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa.
Kashi na 22.
Abdul ya ɗan yi shiru sannan ya ce zan yi magana da Abba idan ya yarda shi kenan. Yauwa zai yarda ma insha Allah. Ta yi magana tana da Allah ya sa Abba ya amince. Ita ko kuɗin babu yawa tana so. Ko ba komai ta dinga samun na sayan wasu abubuwan da take buƙata. Ta kasa zaune ta kasa tsaye da kazan nan a ɗaki. Gidan dakta baya rabo da nama da kaji, amma tsab Ummi za ta yi aikin su, Farida ta karɓe idan ta ga dama ta san mata. In ko bata ga dama ba sai Ummi ta zo wanke-wanke ta tsinci sauran hanta da yadda diga ta lasa. Abinka da zuciya. Hankalinta bai kwanta ba sai da ta sa Nur a gaba ta gaya mata yadda aka yi kamar wata sa'arta. Nur ta dinga murna ta ce, "Hai Ummi, kar ki gaya kowa mu cinye abinmu." Ummi da Nur suka cinye ta ƙauye tare, suna ta murna. Don kuwa Ummi bata taɓa cin kaza mai yawan haka ba. Ummi ta kalli Nur ta ce, "Nur dan Allah kar ki gaya kowa kin ji." Nur ta ce, "Ai Ummi, ina da wayo fa, ba wanda zan gaya wallahi. Kazan nan ta yi daɗi sosai." Ummi ta murmushi ta ce, "Yawa mamana." Rehan kuwa tun da ya je gida ɗakinsa ya wuce, ya samu ya kwanta ya huta. Ana kiran magariba ya fice, da aka idar da sallar isha ya tafi jim don ya motsa jiki. Bai sake koma gida ba sai wajen ƙarfe 10 ya shiga sashen mami. Wai yau ina ka shiga ne? Tun safe ban sa ka ido ba. Kasuwa na je, ya ba ta amsa yana ɓoye mata aikin da alhajinsa ya sa shi. Ai ko ka kyauta a kanka, Allah ya taimaka. Ya amsa da amin. Washe gari da sassafe ko karya bai ba ya ɗauki mota ya fita, don ya je ya ɗauki Ummi karta makara. Dama yau zai zauna da chief accountant ɗin mahaifinsa su ci gaba da aikin da ya saka shi. Karfe 7:30 Ummi ta ga kiran Raihan, ta ɗaga waya tare da yin sallama. Ya amsa mata ya ce ina waje, idan kin shirya ki fito mu tafi. Ummi ta ce ayya, sai 8:30 nake fita ai. Kai tafiyarka, ba komai wallahi, na gode sosai. Raihan ya ce no, ina jiranki. Idan kin kammala sai mu tafi. Ai na zata da wuri kike fita sosai, shi yasa ko karya ban yi ba na fito. Amma ai zaka gaji. Ba komai, gama abin da kike. A gurguje Ummi ta kammala da abin da za ta yi saboda kar ta bar shi yana jira. Ta juye karin kumallanta a flax, lokacin Farida ko tashi ba ta yi ba. Ta riƙo niƙab ɗinta a hannu ta fice. Yana zaune a cikin mota yake shingiɗa yana danna wayarsa, ta buɗe ta shiga ta zauna. Raihan ka yi haƙuri don Allah, na barka kana ta jira. Na ce ka yi tafiyar ka kaki. Ya gyara zamansa yana faɗin ai na ce ki yi a hankali ki shirya a tsanake. Shi ne kika fito a haka kamar an koro ki? Ai ba na so in barka kana ta jira ne, jira ba daɗi. Ina kwana, ya su mami? Lafiya ƙalau, duk suna lafiya, ya gida? Alhamdulillah, ta yi magana tana ƙara kintsawa. Ya kalli jakar da ta buɗe, kamar jakar wanzamai, duk ta tsufa. Daga ya ƙaramar roba Vaseline sai turare ɗan ɗuri, da kuma tarkacen kuɗin da idan ta tattara su ba za su fi naira 150 ba. Me ma kika ce sunana? Raihan. Ba Rayyan sunana ba, Raihan. A ɗan marairaice ta ce, ai haka na ce. To sake faɗa. Raihan. Idan na ce iya yinki ya miki yawa ki ce wai ba haka ba. Kamar Rain, kamar Rayyan kike cewa fa. Ummi ta yi murmushi ta ce ni dai bana wani iya yi. To sake cewa Raihan in ji. Ba zan faɗa ba. Ta yi magana tana dariya har dimples ɗinta suka motsa. Ya sa seatbelt yana murmushi ya ce me a cikin flask ɗin ne? Ƙamshin sa ya cika min hanci. Ta ɗago idonta ta ce kai na zubowa abinci, ka ce baka karya ba. Kunun alkama ne da ƙosai. Ban sani ba ko za ka iya ci. Saboda me ba zan iya ci ba? Abincin gargajiya ne na 'yan ƙauye, za ka iya ci? Ya juya yana kallon idonta. Ke 'yar ƙauyen ce da kika iya ci? Ya mana, ni 'yar ƙauyen Gagarawa ce, jihar Jigawa. Ban ga alama ba. Na gode sosai. Dan aikin nan ko cikakken abinci ma bana iya ci. Na kasa nutsuwa sai mun kammala. Alhaji ya ga sharholiyata ta yi min yawa shine ya haɗa da aiki. Ashe aikin ja ne ba ƙarami ba. Allah sarki, Allah ya baka ikon yi. Ni ko a mintuna 10 ne ma da zan sake ganin sa ya sa na aikin da na so. Sai dai ba zan sake ganin baba ba. Allah ya masa rahama. Cikin kula Raihan ya ce ayya, amin, Allah ya ji kansa. Ta sake amsa da amin, na gode. To mama fa, tana raye? Ina ga tana raye. Kamar ya kina ga?
Tana ina ita? Rabona da ita tun ina da shekara 7 da baba ya rasu. Ban ƙara ganin ta ba. Amma me yasa? Ba komai. Ta faɗi tare da ƙoƙarin haɗiye wani abu mai ɗaci a ƙirjinta. Ta ɗaga hannunta tana ƙoƙarin sa niƙab ɗinta. Wai shi wannan niƙab ɗin na me? Me amfanin shi? Ke kullum ko gajiya ba kya yi ne? Ummi ta ce, ai saboda ido na. Me a idon naki? Ba na son mutane suna tanka min ido ko fatata. Shi yasa idan na saka shi kenan ba wanda ya gani. Ana cewa ido na irin na akuya ne ko mage. Duk ba na so, shi yasa ba na son a dinga gani. Ta yi magana a ɗan shagwaɓe wadda ya kasance ɗabi'arta, wadda ita a zahiri cikin damuwa ta yi magana. Ummi, na'am? Me yasa zaki bari surutun mutane ya tasiri a zuciyarki? Ke kika yi kanki? Duk wanda ya tanka ki ce masa tabarakallah idan yana da dama ya sauya abin da Allah ya miki. Idanunki mai kyau ne masha Allah. Me da kalar fataki? Dan Allah idan dai dan haka kike sa niqab ɗin nan ki daina. Murmushi kawai tai irin ba za ka gane ɗin nan ba. Hakan ya daidai da ƙarasowar su ƙofar gate ɗin wurin aikin su Ummi. Ummi ta ajiye masa kayan abincin ta ce na gode sosai sai an jima. Idan an tashi ki jira ni, saura ki tafi. Bata ce komai ba ta buɗe ta fita. Ya daɗe yana nazarin ta ina zai taimaka wa Ummi. Babanta ya rasu, ba da san inda mamanta take ba. To ta yaya? Kuma yau ta ɗan sake da shi fiye da da. Lallai idan ya ci gaba da lallaɓa ta, zai ƙara saninta sosai. Dan ya fuskanci akwai abubuwa na damuwa sosai a cikin rayuwarta. Kiran wayan accountant ɗin ya dawo da shi hayyacinsa, ya ja motar ya tafi. A motar ya gama karyawa, sannan ya tafi babban ofis ɗinsu, yadda suke aikin lissafi. Aiki Raihan suke, suna ta aikin lissafi, amma rufin hankalinsa yana gurin Ummi. Ko da ta tashi a gurin aiki a waje ta tadda shi har ya zo yana jiran ta ya ɗauke ta ya maida ta gida. Washe gari da safe tana ta ɗawainiyar sallamar kowa, masu tafiya makaranta su tafi. Ta gama abin da take, ita ma ta fara nata shirin. Abdul ya same ta a kicin hannunsa riƙe da waya. Ya ƙarasa ya miƙa mata, ta karɓa ta kara a kunne. Muryar dakta ta ji ya ce mamana, na'am kawu ina kwana? Lafiya ƙalau, ina ta kiran wayarki biki ɗaga ba. Caji take ni kuma ina kicin. Oke babu damuwa. Mamana, Abdul ya zo min da wani batu, wai kina son aikin jiran shago. Me zaki da wani aikin zaman shago Ummi? Idan kina da wata buƙata ai gara ki gaya min. Amma zaman shago ba mutuncinki ba ne a matsayinki na mace. Jiki a sanye ta ce to kawu, dan Allah a yi haƙuri a bar maganar nan. To insha Allah an barta. Abdul ya karɓe waya ya ce hello Abba. Na'am Abdul. Abba ka san Ummi ba za ta ce maka a'a kan hukuncin da ka yanke ba. Amma wallahi tana so. Ta gama sawes. Amma sanin ba ta da wurin zuwa ya sanya ta ci gaba da zuwa. Wataran ko kuɗin mota sai na bata. Zamanta a gidan nan babu abin da zai ƙara mata sai damuwa da rigima da mama. Dan Allah Abba ka ƙyale ta ta yi. Kuma ba wani abin fa za ta dinga yi ba. Tana zaune ne a wuri ɗaya. Dan Allah ka bar ta ta yi. Kaga ba ta iya zuwa ta ce in mata wani abin. Abba ya ce haka ne. To Allah ya jagora. Na amince, amma ka je wurin ka tabbatar babu wata matsala. Dan ni ma zan je da kaina na ga wurin. A satin nan zan shigo kana. To shikenan Allah ya kawo ka. Abba mu maganin kukanmu. Ya kashe wayar, ya kalli Ummi da jikinta ya sanyi, ya ce Abba ya amince. Zan je na ga wurin. Na ce masa zaki, sai mu je tare ki ga wurin kema. Ummi ta ce alhamdulillah ala kulli halin. Na gode ya Abdul. Allah ya saka da alkhairi. Ba komai, Ubangiji Allah ya kawo miki babban rabo na alkhairi. Ta yi murmushi tana sake hamdala. Gaba ɗaya ranar sallar dare ta yi. Allah take wa godiya tare da roƙon shi ya kawar mata da duk wani abin ƙi a cikin lamarin. Washe gari Asabar ce, don haka ba su haɗu da Raihan ba sai waya. Da yamma Abdul ya ɗauke ta a mota da dakta ya saya ya aje musu saboda zuwa makaranta ko unguwa. Katafaren shago ne na kayan kicin da furnitures. Manajan wurin yau Ummi tambayoyi, Abdul ya sanar masa Ummi digiri ne da ita, yanzu suna jiran result ne. Manajan ya yi murna don ya ga ta yi kala haƙuri sosai. Ya ce mata wurin sabon buɗewa ne, don haka salarinta 15,000 ne. Abdul ya raina 15,000, ya ce za su je su yi shawara. Suna tafe yana mita, ya ce ya Ummi ki yi haƙuri. Zan samo miki wani wurin insha Allah, amma 15,000 kamar wasan yara. Da Allah ya Abdul ka bar ni ina so, ko 5,000 ce zan yi. Ya kalle ta ce haba Ummi, digiri ne fa da ke, kuma a cikin 15,000 har ki kuɗin mota da buƙatu? Eh zan yi insha Allah, Allah ya sanya mata albarka. Ya yi ajiyar zuciya ce amin.
Bara sai in kira su in gaya musu mu je yaushe zaki fara zuwa. Yauwa yaya Abdul, na gode sosai. Ya yi murmushi ce, sai ka ce na baki kyautar wani abin. Allah ya taimaka. Suka je gida tana ta tunanin da wa za ta yi sharing ɗin wannan abin farin cikin na samun aiki. Ita ba ƙawaye ba, kuma ba abokan hira ba. Ta yi tunanin ko ta gaya wa Raihan, amma sai ta ga hakan kamar ta zaƙe. Don haka ta share, ba ta gaya masa ba. Ranar Litinin ta ga kiran wayar Raihan ya zo su tafi, wanda ranar za ta je ta yi sallama da 'yan wurin aikinsu, ta fara zuwa wancan kantin na furnitures. Tunda ta nufo motar yake kallonta, sannan a hankali tafiyar ma cikin nutsuwa da yanga take yin ta. Maimakon ta shiga sai ta zagaya ta inda yake zaune ta ce, ina kwana? Lafiya ƙalau, ina shirin aikin? Sai 9 zan je idan Allah ya kai mu, zan yi musu sallama ne. Na samu aiki a wani sabon shago, Mikiya Gallery, zan koma can. Ya yi shiru yana kallonta, ya ɗara sai da kai ce, rashin muhimmancin na har ya kai abu ya faru ki gaya min? A'a ba haka ba ne, abin ne bai tabbata ba da wuri. Shikenan na gode, Allah ya taimaka. Ya yi magana ransa a haɗe. Raihan haushi kaji? Walla, shh. Na fuskanci na fiye shishigi. I'm sorry. Ya yi magana yana kunna motar. Ummi ta yi sa roro ta kasa magana. Ba ta son a ce ta yi laifi a rayuwarta, musamman Raihan da yake ta ɗawainiya da ita. Ba ta zaci zai ji haushi ba. Matsa, zan ja motata. A hankali ta ja da baya, ya ja mota yana kallonta ta madubi. Ta tsaya kamar sokuwa ta bi motar da kallo. A hankali ya furta, bara mu gani, ko hakan zai yi aiki. Jiki a sanye ta dinga gudanar da al'amura a rana. Ta je sabon wurin aikinta sai dai hankalinta baya jikinta. Ta dinga kiran wayar Rehan amma ya ki ɗagawa. Ta koma ta WhatsApp ta yi masa message na ma bai amsa ba. Sai dare sannan ya kira ta. Rehan, dan Allah ka yi haƙuri. Ban san za ka ji haushi ba. Ka yi haƙuri mana. Yayi Ummi, ba sai kin bani haƙuri ba. Laifina ne da nake miki shishigi. Duk da yanayinki na rashin son mutane. A'a ba shishigi kake min ba, ka yi haƙuri mana. Ya wani hura hanci ya ce, "Okay, Allah ya taimaka. Yauwa na gode. Zan dinga gaya maka abu idan ya faru. Kin yi alƙawari? Insha Allah. To shi kenan. Abu na daɗi ko akasinsa, kar mu ɓoye wa juna." Ummi ta ce, "To, good day, gobe idan Allah kai mu zan zo na ga wurin aikin." Ta yi murmushi ta ce, "To Allah ya kawo ka. Amin, good night." Sai kai sallama tana jinjina daru irin na Raihan. Status take kallo, ta kai kan status ɗin Raihan. Yana tsaye a gym, ya tsaya a jikin madubi ya yi hoto. Daga shi sai gajeren wando, ya ɗaga wani ƙarfe jijiyoyin jikinsa duk sun ɗaga. Ga cikinsa ya rabu kashi shida, ga ƙirjinsa kwance da gashi har a saman cikinsa. Ta yi reply da, babban mutum me haka? A ina? Ka saka hotonka babu kaya, ba mutunci a haka, don Allah ka cire. Ya amsa mata da aini ba mace ba ne. Duk da haka manya ba sa haka, a cire don Allah. Yana daga kwance yake murmushi ya ce, to shikenan, an gama babbar yaya, insha Allah ba zan sake sa'a ba. Yawa babban mutum, Allah ya albarka ya kula da rayuwarka. Amin ya rabi yayata, godiya nake, Allah ya kula mini da ke. Amin tare da kai. Ta ajiye waya tana murmushi. Washe gari har shagon ya je ya tarar da Ummi, sai dai ya ji daɗin ganinta a kawwame wuri ɗaya, ba wani aiki take na wahala ba. Ya samu wuri ya zauna suka gaisa da manajan, ya hau yi wa Ummi hira. Da farko a ɗan tsorace take, ko manajan zai ce ta yi laifi. Amma ya ga bai ce masa komai ba, har lokacin tashin ta yi yana wurin. Da suka fito ya kalle ta ce, wai nawa za a dinga biyan ki ne? Cikin murna ta ce, 15,000 duk wata. Me? Ya yi magana yana ya matsa fuska. 15,000, ta maimaita masa. Share-share za ki dinga yi ne? Ki zo ki wuni a 15,000? Duk girman shago nan don son kai? Ummi ta waiwaya ta ga babu wanda yake jin su, ta ce, ka yi a hankali. 15,000 ina laifi? Da waye ya bani? Degree holder da aikin 15,000 a wata? Me 15,000 za ta yi miki? Musamman ma ku mata masu tsarabe-tsarabe. Ni fa a wata data da katin waya ma na 20,000 nake sa zuwa sama. Ummi ta buɗe baki tana kallon sa saboda abin ya ɗaure mata kai. Har ya kai ta gida mita yake yana nana ta 15,000 ta yi kaɗan. Ta yi masa shiru ta ƙi kula shi. Dan in dai shariya ce Ummi ta ƙware a wannan fannin. Ne kika share ko? Wato idan na gaji na shiru. Gyara zamanta ta yi tana ci gaba da kallon windo. A hankali ce, muskili kafin mahaukaci ban haushi. Misalin ƙarfe 12:30 na dare, Rehan da mahaifinsu Chief accountant da sauran accountant mutum biyu, lauyoyin Alhaji Tahir su biyu, sai kuma manajojinsa zaune a wani katafaren ofis. Ko ina fitilu ne kamar rana, kowa gabansa da ruwa da lemo, gefe ga flax na shayi. Gaba ɗayansa Raihan ne kawai yaro a ciki. Ɗaya bayan ɗaya kowa ya dinga gabatar da bayaninsa na shekara akan ɓangaren da yake jagoranta. Suka kammala tsaf, sannan Raihan ya tashi. Ya yi connecting system da projector, ya fara bayanin abubuwan da ya tattara daga bayanansu, ribar da suka samu a shekara. Ya tabbatar da mahaifinsa duk sun bibiyi shige da ficen kuɗi na shekara, kuma sun yi daidai da bayanan da abin da kowane accountant ya yi presenting. Ya ware harajin da za su biya na ciki da na wajen Najeriya. Ya ware kuɗin zakka, kuɗin abin da ake raba ma'aikata na riba bayan albashinsu, abubuwan da suke buƙata, kuɗin duk wani abu da ya shafi sadaka da makamantarsu, da kuma kuɗin umara na mutum 10, kamar da yadda Alhajin ya umarce shi. Tafa masa Alhaji Tahir ya hauyi ya ce, ƙaramin su babban su, I'm so much proud of you. Ban zaci za ka iya ƙoƙari haka ba, saboda na san aikin ba ƙarami ba ne. Chief accountant ya ce, ni kaina ya bani mamaki, ya yi ƙoƙari sosai. Na bi duk abubuwan da ya kamar da yadda ka saba ne, ya yi iyayensa, kuma da alama zai kamanta adalci kamar kai. Sai dai rigimamme ne. Alhaji Tahir ya yi murmushi, ya ce, ina son halin kayana. Suka yi dariya baki ɗaya. Suka ƙarasa tattaunawa da bibiyar abubuwan da Raihan ya gabatar. Daga bisani Alhaji Tahir ya ce kowane ɓangare su rubuto abin da suke buƙata na gyara ko makamancin haka. Raihan zai duba. Shi zai je hutun takaitaccen lokaci. Duk suka gamsu da abubuwan da aka tattauna tare da yi wa Alhaji Tahir addu'a, saboda mutum ne mai faranta ma'aikatansa. Dan ya ce abokan nemansa ne, bayan iyalinsa ba shi da sama da su. Direba ya ɗauke su zuwa gida, a hanya Raihan ya ce, Alhaji, na'am babban mutum. Tsakani da Allah aikin nan da wahala, kuma ko murmurewa ban yi ba, ka ce kuma a kamo wani daban. Ni fa ban san komai ba, dan Allah a kai wasiya ya sagir. Gaba ɗaya 'yan kwanakin nan saboda aikin nan ko bacci ba na iya yi sosai. Rankwashin da Alhaji ya masa ne sa shi yin shiru yana kallonsa. Kana da nasibi akan harkar kasuwanci Raihan, amma wasa da shiririta sun yi maka yawa, da aikin kashe-kashen kuɗi. Ofis zan baka a main branch a dinga baka salari. Cikin sangarta ce, a adan Allah, shago na fa da nake ta processing. Ka fa bani jari rance, ka manta? Kayan sun kusa zuwa fa. Na sani Raihan, akwai abin da nake targeting ne. Raihan ya ce, to Allah ya taimaka, amma ba sai na sake duba wani abun ba ko? Kuma ba sai na sake maka aiki ba ko? Sai fa kai, gara ma ka shirya. Raihan ya kife kansa ya ce, wayyo mami, da ma ban da Kano ba. Alhaji Tahir ya dariya ya ce, ko ina ka tafi I know how to deal with you. Munir ya sangarta ka, kashe kuɗi kawai ka iya, baka iya nema ba. Yayi magana yana murɗe masa kunne. Raihan ya ɗago da sauri ya ce, ka tambaye shi ka ji. Na sayar da agogona, na sayar da takalmana, kuma na tara kuɗi. Alhaji Tahir dariya kawai yake wa Raihan. So yake dole sai ya zame, kuma ya san dalilinsa na yin haka. Dan Raihan akwai biyayya, in dai abu zai faranta masa rai zai yi. Da mamansa ne ma suke faɗa wasu lokutan ba su fiye shiri ba idan ta zo da abin son zuciya, shi kuma ya ce ba zai ba. Duk da Ummi ta ɗan girme wa Raihan, sannan a hankali ya nuna mata shi namiji ne, domin kuwa ya fi Ummi wayo nesa ba kusa ba. Dan bata ankara ba sai kai wani mugun sabo da ita da shi. Do ɗari-ɗarinta da shi, ta sake jiki da shi, dan barkwancinsa kawai nishaɗi yake saka ta. Kullum a wurinta yake karyawa, da safe sai ta tafi masa da abinci, kuma cikin ikon Allah babu wanda ya sanya mata ido ya lura da shige da ficenta. Shi kansa Raihan a tarayyarsa da Ummi ya san tana da baki, dan tana magana tana tsoron yi ne, saboda yanayi na yadda al'umma suke karɓar ta. Idan suna hira wasu lokutan sai manajan ya kalle ta ya ce, wa Ummi dama kina da baki haka? Sai ta yi shiru ta daina magana cikin jin kunya. Gaba ɗaya ta daina jin nauyin Raihan. Haka kurin sai ya zame daga ofis ya taho wurin aikinta. Manaja har tambayar sa yake, wai kai Raihan baka sana'a ne? Kullum kana liƙe a wurin Ummi? Kasancewar manajan matashi ne da kaɗan zai girme wa Ummi. Ƙanin mai shagon ne, da haka Raihan ya ce, eh, ni ba ni da sana'a, zaman banza nake a yanzu, shi yasa kullum muke tare da ita. Ta ce Abdul yayanta ne, kai kuma ƙaninta ne. Anya baka girme ta ba kuwa? Kai ta mata wayo, ta zo da ɗan abincinta ta ajiye maka ka zo ka cinye. Ka hana ta sakar da surutu. Ka zo in baka aiki kai ma. Raihan ya ce, Allah ya kiyaye in aiki ku biya ni 15,000 don wayo. Don kun ganta Salaha, ai ta kusa daina aikin nan. Manaja ya ce, ai tawakkali ta fika, shi yasa take aikin. Kai ka daina sana'a, kullum kana liƙe da ita.
Ka cinye mata abinci, kuma kana jiran a biya ta ka karɓe mata kuɗi. Rehan ya ce, wai manaja, abincin nan daga gidanku ake kawowa ne? Ina ruwanka ne? Ka dame ni fa. Idan suna abinsu shi da manaja sai dai ta yi ta dariya. Kamar sako da sako, manaja komai sai ya yi magana, shi kuma Rehan bakar magana da neman tsokana. Ummi na jin daɗin aikinta a wurin, ko albashin farko ba a bata ba, amma manaja yana daga cikin mutanen da suke mutunta ta. Bai taɓa nuna mata kyama ba, kuma tana iyaka ƙoƙarinta wurin kula da customers ɗinsu. Idan ta je da wuri ba ruwanta, har share-share take yi taimofin gaba ɗaya, ba ta da damuwa. Zamanta a wurin yana rage mata damuwoyi da yawa. Yanzu ma tana ta ba Rehan labarin rigimar Nur, ba ta da wata hira sai ta Nur. Cikin nishaɗi take hira, Rehan yana kallonta. Ya ce, ya aka yi haƙorinki ɗaya ya ɓalle ne? Ko dai kina yarinya kin yi rashin ji ne? Ta yi murmushi tana dariyar yaƙe da ta tuna yadda aka yi haƙorin nata ya ɓalle ranar sallah. Ta ce, a ƙaddara bana jin magana ne. Na taho da gudu ranar sallah, na faɗa cikin kwanuka, na buge baki da tukunya, haƙorin ya ɓalle. Ta yi magana tana tuna yadda Idris ya yi bal da ita a rana.
Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.